Dama Allah ya faɗa maka, wanda ba ruwan shi da addini in ya ganka zai maka dariya ma. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu mene yadhakun yadhakun wa idha marru bihim yataghamazun. An ganka ce ya Ustaz, haladai tela ya manta da sauran yadinka ne, wai ka ɗage wando nisfus sak. Ko da yanzu duk an daina wannan yayin. Da ne aka yi wancan a baya, ko ba haka ba ne? Da suke ganin kamar duniyar tasu ce su kaɗai, ko suke tsammanin bokon nasu ne su kaɗai. Yanzu kuma masu gajeren wandon ne suke casa ku kuma suke lidin ɗinku, kuma dole ku bi wallahi ɗau an ɗaukar han kuma kaɗan kuka gani. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka ka zo mi sunna kawai a zauna lafiya, ka zo kai sunna ka more ma rayuwa. Amma rashin sunna matsala ce, rashin sunna taɓewa ne. Allah ka tsare mu da taɓewa. To shine Allah ta'ala ya ce za su rinka ma ustazai muminai masu addini dariya. In ya wuce a taba ce gafa mutumin naka nan yanzu ya je ya kira sallah. Ai ko za ka ga amfanin kiran sallah ran farko da ka shiga kabari. Tun da ka ga zuwa ka duniya ka ce a kira ma sallah a kunni, to ka gane in baka sallah da matsala. Ko ba abin da aka ce ba kenan. Abu na farko da ake so shiga kunnin jariri kiran sallah ne. Abu na farko kuma menene ƙarshen kalmar kiran sallah? La ilaha illallah. Da ita ake so ka mutu, shi yasa aka gaya ma ita tun ranar farko kar kai wasa da ita, kai kuma ka tsaya kana shirme har sai mutuwa ta cin maka, baka tsaya kai addini yanda ya kamata. To sannan a gaba sai Allah ya ce za a zo ran alkiyama muminan kuma su za su rinka ma waɗancan dariya. Fal yawmal ladina amanu minal kuffari yadhakun ala al-ara'ik yanzurun. Al-ara'ik mun sha fassarawa, yau ba ranar fassara shi ba ne Aminu.